Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na yau da kullum wanda muke tattauna muhimmantun batutuwa. Tare da ni yau babban baƙonmu mai suna Ahmad Sanusi Sa'idu. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Na yi murna.
A da farko zan so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Ahmad Sanusi Sa'idu, Ciroman Gwana, Gwana da take ƙaramar hukumar Akko, Gwana Emirate a jihar Gombe.
Okay. Na san kai ne coordinator Alhaji Injiniya Aliyu Muhammad Kombat. Ko me za ka iya faɗa game da Injiniya Aliyu Muhammad Kombat?
Alhamdulillah, ni ne shugabansa na ƙaramar hukumar Akko. Injiniya Muhammad Kombat, Aliyu Muhammad Kombat, mutum ne haziki wajen taimakon jama'a ta fanni daban-daban, fannin rayuwa, fannin rashin lafiya da wasu ababen abubuwa na more rayuwa, fannin kasuwanci. To mutum ne wanda ya jajirce wurin tausayawa talakawa na jiharsa wajen taimaka musu da ɗumbin kuɗaɗe domin gudanar da ayyukansu na musamman.
Na san masu kallo har da ni ma za mu so mu san wani irin gudumawa ne ya yi da inda ya tashi, inda yake yanzu da kuma gaba. Wani gudumawa ne?
To, a baya ya yi gudumawa ta fannin ilimi, inda ya biya wa ɗalibai na jami'armu da take Gombe mutum kusan 300 kuɗin makaranta. Sannan ya je Kashere ya biya wa mutum ya kai 150 kuɗin makaranta, domin wanda duk baya da ƙarfin da zai yi, zai taimaka masa ya gudanarwa. Wannan ta fannin ilimi kenan. Sannan ta fannin rashin lafiya, an bibbi asibitoci na jihar Gombe gaba ɗaya, wanda aka yi ta kai tsaye, kana kwance kan gadonka, za a zo a ɗauki kuɗi 20,000 a baka domin ka yi jinya. Wanda duk ƙaramin hukuman da suke jihar Gombe gaba ɗaya mun zaga su a cikin kwana 3 zuwa 4. Kowane asibiti muka je, za mu je kan gadonka mu baka tallafinsa wanda za ka nemi magani da shi. To wannan ta fannin rashin lafiya, fannin lafiya kenan. To ya yi fannin kasuwanci kuma, inda muka zaga muka bi talakawa kai tsaye gurin da suke yin sana'unsu, daga masu sai da tsire, masu sai da ƙosai, talakawa dai gaba ɗaya. Za mu zo wurinki ko wurinka, ɗauki 20,000 mu baka domin ka ƙara gudanar da kasuwancinka.
Kaman jari kenan.
Kaman jari.
Ka ƙara jari.
Na'am, shine wannan shine. To mun yi shi, shi ma mun zaga Gombe gaba ɗaya, local government na Gombe gaba ɗaya, inda muka ba wa talakawa sama da mutum 300. Na'am. To sai wasu fannoni kuma daban-daban, in ya ji mai jinya wanda ba za a iya ba, to akan yi waya a gaya masa ga jinyan da ta gagare mu, a taimaka. To zai ba da gudumawansa matuƙa a taimaka ko nawa ne ya kama, in dai har ya ji labari. Zai ji labari ta fannin media kamar yanzu yadda muke, kamar yaɗa labaru, ko kuma ta fannin mu wakilansa, za mu aika masa. To in ya ji kuma baya nawa ɓata lokaci, a take zai kawo kuɗi a zauna a yi jinya har mutum ya samu ya sauƙi. Kuma ya yi wa mutane bila adadin wanda ma ba su ƙirgu ba. To wannan su ne dai kaɗan daga cikin abubuwan da yake tallafawa domin taimakawa talakawa na jihar Gombe.
Kwanakin baya, na san yana jam'iyyar APC ko? Kuma ba abin da dai ba a faɗa ba, cece kuce, mutane sun yi magana sosai game da yanda aka cire ɗan takarar wanda ya tsaya matakin mai takarar gwamna a nan jihar Gombe. Ko me za ka faɗa akan wannan abin da ya faru?
To, alal haƙiƙa, shi injiniya yakan tafi ne tare da shawarin dukkan dattawa da yake tare da su. To, dattawan nan sun ba shi shawara ya fito ya tsaya gwamna, Wanda bai yi ƙasa a wuya ba ya fita. Ya nemi wannan kujera a cikinsu, ina jin ko su 11 ne. To Allah bai ba shi ba. Sai Allah ya ba wa Dr. Jamilu Ishaku gwamna. To a lokacin da aka ba Dr. Jamilu Ishaku gwamna, to dole ne sai ya natsu, ya ji shawarwari irin na jama'a, ya mara masa baya koya. To ya tsaya dai ya yi tsam, ya kai kamar wata 1 zuwa 2, sannan ya kira mu ya ce to ya yanke hukunci ga inda zai bi, mu haɗu mu tattaru mu taimaka wa Jamilu domin mu kawo shi wannan jiha.
Godiya ga His Excellency Dr. Jamilu Ishaku gwamna Sardaunan Gombe da ya halarci wannan taro namu. Sauran manyan baƙi, 'yan majalisunmu na tarayya, tsohon deputy governor Mr. Charles Ida da sauran manyan manyan baƙi, muna muku barka da zuwa. Ward coordinators da muke da su guda 114 da suke wannan wuri, kuma muna muku barka da zuwa. Magana na farko da nake so na yi, ina so in miƙa godiya ga members elders committee na Velocity Humanitarian Foundation da sauran members, ward coordinators da 'yan social media namu. Godiyan da nake so na muku shine mutunta ni da kuka yi, kuka haɗa ƙafafuwanku kirif wuri ɗaya. Kuka saurare ni, kuka jira har lokacin da muka yi shawara cewa lallai Dr. Jamilu Ishaku gwamnan nan shine hanya mai kullewa. Kamar yadda kullum nake gaya muku, wannan tafiya ce ta amana da mutunci, saboda kuɗi bai sai su yi wannan amanan ba.
Kuma mun yi na'am da abin da ya yi, tunda mu shine muke jira, kuma ya amsa mana. To a ganin haka ne duka yanzu jama'a suka ɗauki nauyi za su yi Jamilu, wato jam'iyyar APC kenan. Za su bi shi albarkacin shi Injiniya Aliyu Kombat. To wannan shine dai takaitaccen ɗan bayani game da harkan siyasa nasa.
Ok, ina so in ji menene a ganinka ya bambanta shi da sauran 'yan takara?
To, yabon gwani dai ya zama dole.
Sosai.
Shi wannan mutumi yakan yi taimakonsa ne da aljihunsa. Ba wai ya taɓa riƙe wani mukami na siyasa ko wani abu. Ya kan abin da ya samu yakan tallafa wa talakawa. To shine talakawan suka ga kai, wannan in har ya riƙe musu gwamna a ƙasar nan, to suna ga za su tsira da dukkan ayyukan da ya kamata a yi wa talaka za a masa, za a yi wa talaka. Shi yasa suke ta roƙonsa ya fito ya tsaya gwamna. To wannan shine fitowansa na farko. Kuma da yake yaro ne wanda ko ya yi shekara 8 ɗin yanzu da Jamilu yake so ya yi a gaban Allah ya bashi ɗin, har yanzu dai bai kai shekarun da ya kai yadda Jamilu yake da shi yanzu ba. Don haka shi yasa talakawan suka haƙura suka ce to tun da shi ƙarami ne kuma yana da future a gaba, to za su jira su ga yadda Allah zai yi gaba. To wannan shine takamamme bayani akan.
Kamar yadda ka faɗa yanzu yana goyon bayan shi Jamilu gwamna. Me za ka iya faɗa akan wannan, kuma wani kira za ka yi ma mutane lokacin zaɓe?
To alhamdulillah, tunda ba shi kaɗai ya zauna ya ayyana bin Jamilu ba, to ina kira ga jama'a su ɗauki Jamilu kamar yadda suka ɗauke shi, domin muna gani in har haɗakar ta yi kyau, to shi ne wanda zai ɗauko mana kitse a wuta. Don haka ba ma tunanin za a kai mu kwandon shara a zubar. Don haka ganin ƙwazonsa da yadda yake son mu da yadda yake son talakawa, ba zai bar mu mu taɓe ba, ba zai bar mu kuma mu lalace ba. Duk yanda za a yi, za a yi yanda za a ci gaba ne. Kuma a dubawansa yadda ya gaya mana, ya ce ya ga Jamilu ne ya kamata a bi, domin shi ne wanda zai fi sauƙin sarrafawa a wurinsa, a yanda ya duba ya gani kenan. Don haka muna ganin idan muka bi Jamilun nan, za mu tafi tare da manufarsu kusan ɗaya ne. Shi ma Jamilu ya tausaya wa jama'a, ya sama mutane aiki da yawa a KEDCO nan, ya sama mutane aiki da yawa.
Kuma yana jin ƙan jihar Gombe. So don haka kaga kaman alaƙar su tana kusan zama iri ɗaya. Don haka shi yasa muka ga alaƙar kaman za ta yi kyau idan aka bi ta. Wannan shine fatan mu, muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai.
Ga masu kallon mu da kuma masu kada kuri'a, wani sako ne za ka iya ka bayar, wani kira ne za ka iya ka yi ma jama'a, musamman ga shi Injiniya Aliyu Muhammad Combat da kuma shi Jamilu Gwamna?
To, alhamdulillah, shi zaɓe, ƙuri'a ita ce ‘yancinka.
Sosai.
Yawwa, in ƙuri'anka ne, kada ka bari a sayi ƙuri'arka. Ka ɗauki ƙuri'arka ka jefa ta inda za ka yi kuka a share maka hawaye. Kada ka ɗauki ƙuri'arka ka je ka jefa shi inda an sayi ƙuri'ar, ko ka je ma za a ce maka ha, already an riga an sayi ƙuri'ar. Muna fata talakawa za su natsu, su fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, su zaɓi Dr. Jamilu Gwamna Ishaka Gwamna, su mara masa baya, su sa masa ƙuri'u na gaskiya, wanda ƙuri'un da zai ɗauke su ya tabbata talaka ne ya bashi su, ba wai ƙarfinsa ko dabararsa ko hikimansa ba, wanda shi ne shi ma Aliyu Combat ɗin yake zuciyarsa. Shi yasa ya ga kamar alaƙansu za ta zama ɗaya. To kiran mu ga talakawa shine su yi ƙoƙari su zaɓe na gari, su fita su yi zaɓe, mata da maza, matasa da dattawa, su fito su zaɓe na gari, su raka kayansu, su miƙa ƙuri'arsu daidai. Kada a biye wa ɗan abin da za a samu wanda bai taka kara ya karya ba. Ka tsai da 'yancinka, ƙuri'arka 'yancinka.
Gaskiya ne. To kamun mu kammala wannan shirin, na yi saurin tambayan ka wannan tambayan, ya kamata in maka wanda zan yi yanzu kamun nan. Menene kana gani shi Jamilu Gwamna zai yi wa kasan nan, jihar nan, jihar Gombe? Za ka iya ka faɗa mana ɗaya biyu daga ciki?
To, Jamilu dai tsohon ɗan takara ne. Ya kai shekara 20 yana neman wannan kujera.
Shekara har 20.
Har 20. To, in fact ma ita jihar kanta su Jamilu suna ɗaya daga cikin wanda suka kawo ta. Kaga alherin jihar Gombe Jamilu ya santa. Kowace iri ce ya sani, irin abun da muke ciki da irin hanyar noma, da hanyar kasuwanci, da hanyar rashin lafiya, da komi da komi da suka sawwaƙa yanda zai tafiyar da jihar Gombe, Jamilu ya san su. Shi yasa shi Jamilu baka da haufi a kansa, domin ba sai ka tsaya kana tunatar shi me ya kamata a yau jihar Gombe ba. Domin su suka asasa jihar Gombe, kuma su suka san ciwon da yake samun jihar Gombe. Shi yasa shi Injiniya Aliyu Muhammad Combat ya ga lallai wannan aƙidarsa irin tasa ce. To wannan shine takaitaccen abin da zan iya bada. To ina ƙara jaddadawa jama'a cewa wannan ƙungiya na Velocity Humanitarian Foundation na shi Injiniya Aliyu Muhammad Combat yana nan kan bakansa, zai ci gaba da tallafawa yadda ya kamata, ba tana harkan siyasa ba ne. Shi harkan siyasa ya ɗauke ta daban, yanzu ya yi masa alaƙa ta siyasarsa. Amma har yanzu ƙungiyar za ta ci gaba wajen tallafawa mutanen jihar Gombe, wanda ma ai kun ga misali lokacin da aka abun ɗin hana shi takara, immediately ai muka ci gaba da ayyukanmu har muka ba da wasu kuɗaɗe na taimakon tallafin jari wa masu sana'u, ƙananan sana'u, da kuma goron sallah, ƙungiyar musulmai da kiristoci duka ba wanda ba a ba kuɗi, don zai duka yana haɗawa gaba ɗaya. So don haka ƙungiyar nan tana nan a matsayinta ta ƙungiyarta, kana tafiya da abubuwanta, ba za ta jone da siyasa ta ce ta tsai da aikinta ba. Amma harkar siyasa kuma tana yi daban, domin mutane ne suka ga ƙwazonsa suka kawo masa shawarin siyasa kuma a ciki.
Game da wannan ƙungiyar, shekara nawa yanzu take tafiya ƙungiyar nan na Velocity?
Shekara ta yi kusan shekara kusan 7 tana gudanarwa.
Wato ƙungiyar tana nan tun kamun a kawo mishi ra'ayin ya fara takarar gwamna.
Ƙungiyar tana nan, ƙungiyar tana nan. Kuma don tallafinta da yadda take yi din ne, tallafinsa yana isa har kan talakawa. Yasa talakawan suka nemi ya tsaya takara ya zama gwamna.
Saboda sun ga ya taka rawa wajen taimaka musu sosai.
wajen taimaka
Kuma suna ganin idan ya hau wancan wurin zai taimaka ba iya wanda suke kusa da shi ba, har waɗanda suna nesa da shi. To mun gode sosai. Kun dai ji bayanin da aka sake yi akan wannan ƙungiya. Bata tsaya ba, har yanzu tana kan ci gaba. To kada ku sa rai ko ƙungiyar nan ta daina aiki saboda siyasa.
Babu, ƙungiyar nan tana nan har yanzu tana tallafawa talakawa da marasa lafiya a ko'ina. To mun gode sosai. Ga masu kallo, kun dai ji daga bakin Ahmad Sanusi abubuwan da ya faɗa game da mai gidansa da kuma Jamilu Gwamna. To, zaɓi ya rage gare ku. Kada ka je ka sayar da kuriyanka, ka zaɓi wanda ya dace. Ni naku Abzuwan Mamman nake cewa sai mun sake saduwa a wani shirinmu na gaba.